Ko kun san yaya 'yan China suke koyon yaren Hausa? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Zo mu je mu gani.
Tafiya sannu sannu, wa ya san wannan? Tafiya sannu sannu.
Sunana Muhammad Sulaiman Abdullahi, malami a jami'ar koyon ko kuma nazarin harsunan ƙasashen waje a nan ƙasar China. Bambancin inda yake shine yadda suke nuna fifiko wajen ba da lokacinsu da kuma nutsuwa da kuma yadda gwamnati take tallafawa harkar karatun. Gaskiya akwai abubuwa na kulawa da yawa, musamman abin da ya shafi za su kula da malami, duk kusan abubuwan da malami yake buƙata ta ɓangaren abin da ya shafi wajen da zai zauna, da abin da ya shafi lafiya, da abin da ya shafi dama ba a zancen wuta da ruwa da wani tufa da lemo da kaza, duk wannan ba a zancen su gaskiya. Yanzu in aka kwatanta da kamar Najeriya, za mu ga a Najeriya yanzu ana fama tun daga abin da ya shafi albashi, kullum yajin aiki, sai fada, sai neman ya za a ƙara ko abin nan, saboda yawanci mahukunta ba sa duba maslahar malaman, sun duba maslahar kansu.
Salamu alaikum Jama'a, ni sunana Yasmin, ni wata ɗaliba ce mai koyon harshen Hausa a Jami'ar Harsuna Waje ta Beijing.
Na taɓa tafi ƙasar Najeriya. Mutanen Najeriya suna da kirki sosai.
Akwai wani karin magana na Hausawa da ake cewa tafiya sannu sannu Tafiya sannu sannu kwana nesa.
kwana nesa.
Me wannan karin magana yake nufi?
Yana nufi cewa idan ka dinga yi wani abu, sai wata rana a ƙarshe dai za ka cima burinka.
Kuka ta kaɗanya kace ashe mu 'yan aljanna ne. Wani harshe kuke so ku koya? Ku rubuta min a comment.